بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. يوم جماعة المسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mako da ya gabata muna magana akan masu ɓoye kayan abinci da masu yin algus. Har wani abu ya faɗo min nake cewa da ina da ƙungiya ko ina cikin ƙungiyoyi, da sai roƙi malamai a wannan wata mai albarka ko a wannan shekara mai albarka, Almuharram ya ƙare mun shiga Safar, a mai da huɗuba ta zamo ba ta harbin iska da habaici ba, a yi haƙuri. Huɗuba harbin iska, habaici, ɓata juna ta yi yawa wallahi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa malaman huɗuba tuni sun tafi, sai ɗan abin da ba a rasa ba, su kuma wanda ba a rasa ba ba ma a zuwa masallacin su sallah, saboda ba za ka ji abin da za ka more ba. Nake cewa da sai in roƙi malamai, amma duk da haka waɗanda Allah ya sa muka raɓu da su a jagorancin Sheikh Muhammadu Salgar rahmatullahi alaihi, Allah ya gafarta masa, da Khalifa Ishaq Rabi, Allah ya gafarta musu. Mun tuntuɓi da yawa malamai na jihohi, har jihohin yamma da kuɗin nan da yake akwai almajiransu. Mun roƙe su da Allah a mai da kuɗi ba wajen a roƙi mutane wajen ciyar da abinci da sauƙaƙa ma wanda ake bi bashi da tausayawa maƙoci mai jin yunwa. To ashe abin ma ba nan ya tsaya ba. A mako da ya gabata zan shiga wani babi sai aka ɗaga min hannu. Abi Siba'in, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, ishtaraitu naqatan min dari Wasilata bin Asqa'in. Na siya wata taguwa. Wannan za a dawo kan masu sai da dabbobi. Na sayi wata taguwa a gidan Wasilata ɗan Asqa'in. Da na fito da taguwar, a da raka ni ya juru izarahu, sai ya taho a guje, ina jan mayafi, ina wane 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 zo mana. Inda ya sai taguwar da wanda ya sai taguwar yake cewa wane dakata dakata. Faƙala ya ce ishtare ka sai taguwa? Na ce kware ku na siya. Sai ce ubayyinu laka mafiya, ina so in bayyana maka wannan taguwar da ka saya. Sai ce menene za ka gaya min game da wannan taguwa? Sai ce da farko, innaha lasaminatun zahiratu sihati, taguwa ce mai ƙiba, mai maiƙo, lafiyayya. Aratta biha safaran au aratta biha lahaman. Wannan taguwa da ka siya, kana son ta zame maka ne kamar mota ko jirgin ruwa ko tebur ko tifa da zaka zuba wa kaya ta kai wani gari, ko ku a'a ka siye ta ne don naman jikinta? Arattu bihal hajji. Sai ce eh, taguwar nan da kaga na siya, aikin haji nake so in je da ita. Ƙala sai Abi Siba'in sai ce to fartajiha, mai da wannan taguwar, ka ce da mai taguwar ba haka nake nufi da ita ba, ba nama nake buƙata ba, hawanta nake so in yi daga nan in tafi aikin hajji da ita. Don Allah jama'a ku ji bayin Allah. Ga taguwa har taguwa, ya ce ka saye ta ne don nama ko ka saye ta don ka hau ka yi tafiya ka ɗora mata kaya? Ya ce na saye ta ne don in tafi aikin hajji tare da ita. Ya ce to ka tsaya.
Wannan ciniki zai ɓaci. Na ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana cewa baya halatta ga ɗaya ya bi'u shay'an illa bayyana ma fihi, ya sai da wani abu sai ya bayyana abin da yake jikin wannan abin. Wallahi hilli liman alima zalika illa bayyanahu. Kuma wanda ya san cewa akwai aibi a jikin wannan abin, to maza ka gaya ma wanda ya siya. To ‘yan uwa, Imam Hakim da Imam Al-Baihaqi sun fitar da wannan. Wannan jama'a dabba ce fa, lafiyayya, ba mai ƙuraje ba, ba mai ciwo ba, ba nakasasshiya ba. Bawan Allah ya siya zai tafi, wani bawan Allah ya gani, ya biyo shi a guje cewa na tsaya. Taguwan nan da ka siya, ka siye ta ne don hawa da ɗora kaya ko ka siye ta ne don ka ci namanta? Ya ce, a ni ban siya don in yanka ba, na siya ne aikin hajji nake so in yi da ita. Ya ce, to mai da ita ba ta tafiya ba ce, ba ta ɗauka kaya ba ce, ‘yar kwalisa ce. Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai halatta ba ga wani wanda ya san aibu ga wani abu da wani ya siya, face ya bayyana masa don gudun kar a yi da na sani. To ‘yan uwa, kun ga wannan bai fi tsaya kan dabba ba, a'a, wasu buhunguna ne riɓaɓɓu aka aje kayan abinci a ciki har abincin ya fara riɓewa. Wannan in azumin Ramadani ya kawo kai, manyan mutane sukan sayi gero da za su aika wa bayin Allah sadaka, musamman almajirai da mabukata. Amma ba wanda za a kai kasuwa ba ne a auna, za a ji kunya. A'a, za a siya ne cikin dare a yi lodi. Ya riɓe buhun ma ƙila ya fashe, ƙila ma rabin kwano ko kwano guda ya zube, amma an siyar masa a kwano 40. Ya biya dan zai bayar kyauta. Kuma kai da aka kawo kyauta, me za ka tsaya kana nema? In ma kwano 10 ne, Allah saka da alheri, shikenan ya tafi. To ka ji tsoron Allah wajen sai da abu mara kyau, ba wannan ba kuma kaɗai. Ko yadi ne in ya riɓe, kai sai kai ta duba kuma ka gani yaya abin yake. Uqbatu ɗan Amirin, Allah ya ƙara masa yadda, wani hadisi ne Imam Ahmad da Ibn Majah da Imam Tabarani suka inganta shi, suka tabbatar da shi gaskiya ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, al-muslimi akhul muslimi, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Allah sarki, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Wallahi lil muslimin idza ba'a min akhihi bai'an fihi aibun Allah yubayyinahu. Bai halatta ba ga musulmi za ka sayarwa da ɗan uwanka wani abu, idan akwai laifi a ciki ka gaya mar. In akwai laifi a wannan abin da ɗan uwanka zai saya, gaya mar. Da yawa kuna ganin kaya sai a ce wannan na ƙasar Japan ne, ku yi haƙuri na faɗi suna. Sai a ce wannan na China ne, sai a ce wannan na Taiwan ne, sai a ce wannan na Ibo ne, amma har yau ni ban gani Bahaushe ba. To mu ba za mu yi namu ba? Haba ‘yan uwa, kaga idan ka je Japan daban, China daban, Taiwan daban, kowanne wannan akalla in ka siya sai shekara 10, wannan ba zai fi shekara 4 ba, wannan shekara 2. In kallo sai a ce wannan 10,000, wannan 5,000, wannan 3,000.
To da yawa an mun je ƙasa mai tsarki Makka, sai a ce kana son asali, eh asali, asali, eh asali, to ga kuɗinsa. Mu asali shi ma ga kuɗinsa. Wannan yadin in ka siya shekara ɗaya in ka wanke sau 10 ya canza. Amma wannan sai ka ta wankewa sai dai ka gaji ka bayar. Akwai bambanci. To duk lokacin da ɗan uwanka ya zo siyayya, al-muslimu akhul muslimi, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Wallahi lil muslimin, bai halatta ga musulmi iza ba min akhihi bai an fihi aibun Allah ya bayyanahu. Ka gaya mar gaskiya, dan abin da ka samu Allah ya sanya maka albarka. Ina fata ‘yan wato jama'a ba a shiga kasuwanci da ka zaure ake zuwa gurin malamai. Akwai babi na kasuwanci. Ni ɗan kasuwa ne, algafata malam, to me kake saidawa? Gaya wa malaminka gaskiya. Ni mai awon dawa ne, na haɗawa har da shinkafa, har da maiwa, har da gero, algafata malam, har da alkama an kawo. Amma wani lokacin ana kaza da kaza da kaza da kaza. Ka gaya mar gaskiya, shi ma kuma zai gaya maka gaskiya. Kar ka ɓoye saboda gudun ranar alƙiyama. Man gashe na fa laysa minna. Yan uwa musulmi, mu yi hattara, mu yi haƙuri. Addinin musulunci nasiha ne. Tamimu Dari, Allah sarki, Allah ya ƙara masa yadda, na babban bawan Allah ne, nasara Kirista ya musulunta, Tamimu Dari. Amma Bahaushe ya ce Tanimu, amma Tamimu Dari wani babban Kirista ne. Ka san su in sun yi karatu da yawa, mafi yawa ai musulunta suke yi. Tamimu Dari wata rana manzala sallallahu alaihi wasallama wuce, Bilalu, ka gaya mutane a taro a masallaci. Bilalu ya kira jama'a, Allahu Akbar, akwai magana kenan. Manzala fuskarsa na haske, tana kyalkyali. Ya ce, sahabbai, ban tara muku ba don wani abu ko kar wani tsammanin ko an kawo ganima ko wani abu, a'a. Abin da na gaya muku ne wani abu ya bani sha'awa ya ƙayatar da ni. Tamimu Dari, kun san shi, ɗan uwa ne, Kirista ne ya musulunta. Ya ban labari abin da na gaya muku kafin ya gaya min. Wato Tamimu da ita mai ba da wannan hadisin wanda Imam Muslim ya ruwaito a littafinsa, mace ce mai zama tana sallah a bayan manzon Allah. Tana gurin aka yi wannan. Shi Tamimu Dari sun hau jirgi na ruwa, ko in ce kwale-kwale irin na da, sai iska ta kaɗa su, sai ta afka da su wani tsibiri. Da ta afka da su wani tsibiri, suka fito daga cikin ruwan, da dama wato kwale-kwalen an bugo shi waje, suka jaye suka ajiye don idan abin ya lafa su hau kuma su kama tafiya. Shikenan Allah mai iko, sai suka ga wata dabba, duk jikinta gashi, ba ka gane gabanta, ba ka gane bayanta. Sai suka yi tsammanin ko shaidaniya ce. Ta ke wace ce ke? Ta ce ni ce Jassasa, mai bincike. Wace ce ke? Ta ce in kuna neman labari ku je nan gaba, za ku samu wanda zai ba ku labari. Suka ce muna tsammanin shaidaniya ce, amma sai muka yi gaba din, sai muka samu wani mutum a ɗaure. Muka ce kai shaidan ko mutum? Sai ce ku kuma suwaye, daga ina kuke? Suka ce mu daga kaza da kaza muke, Madina kaza kaza kaza. Sai ce to ku ba da labari, wannan mutumin da zai baro Makka ya zo Madina, ina ba ku kisa ne a gurguje saboda ba lokaci.
Ya zo Madinan? Suka ce ai ya zo, muna cikin mutanensa. Ya yi yaƙi? Ce ya yi. Ya yaƙin yake? Ce yau a taɓa su, gobe su taɓa. Su waye mabiyansa? Ce talakawa. Ce yi lalle ko ya halatta, lalle ya kamata su bi shi. To lokacin da kuke towa nan, ƙorama ta guri kaza akwai ruwa? Suka ce akwai. Ce to ta kusa za a nemi ruwan a rasa. Lokaci kaza akwai kaza, idan ka tambaye su. Sai ya ce musu ni ne Dujal, ni ma na kusa fitowa. Wannan zance da take muku shekara 1000 da wani abu. Kar ku yi mamaki zaman wannan mutumin. Ashe manzo Allah ya gaya wa sahabbai labarin Dujal, bayyana Dujal zai bayyana. Dan adam bai taba ganin bala'in fitina ba a rayuwarsa a bayan ƙasa irin fitowar Dujal, kuma yana dab da fitowa. Duk abin da annabi yake faɗa, idan wannan bala'i ya zo, wancan ya zo, wancan, cikin abin da annabi yake faɗi, za a cire wa mata kunya. Kai yanzu in ka duba wayar hannu, ka ga yadda mace musulma, ba kafira ba, musulma, kalmar da yake fitowa a bakinta da abin da take yi a jikinta don ta nuna ba ta da kunya, kai ka san lokaci yayi. Kai in ka duba wani mai wasan kwaikwayo, in ka duba abin da yake da lafazin bakinsa, kalmar da yake faɗa, in an ce masallaci mai kurkure baki ya zubar, ya shaƙa ruwa, ya face, ya wanke fuska, ya yi wannan, wallahi ba za ka yadda ba. Amma gashi ya zo. Kai in an ce maka mace za ta yi alfahari cewa ita mazinaciya ce, kuma da kuɗin zina ta yi umra da haji, ta ma kai uwarta mahaifiya da ubanta, ko ta ce zina ta biya mata buƙata, ko ana faɗa mace da mace ta ce ina miki maɗigo, kina min maɗigo, ana ɗauka a abin hannu ana nunawa duniya tana gani. Lokacin da kika yi maɗigo tsakaninki ne da Allah, ba kya istighfari? Yadda Allah bai buɗe ɗakin ya zama kamar satellite mutane sun ganki ba, yadda Allah bai buɗe ɗakin ya zama kamar satellite an ganka ba, ka rufa wa kanka asiri mana. Kai kuma da ka gani an turo a wayar hannu ka kashe, me naka na ɗauka kai kuma ka yaɗa? To ake ma ka taimaka. Idan Allah ya haɗa ka da irin wannan, kai kuma ya za ka yi? Baka da 'ya'ya, baka da 'yan uwa, baka da abokai. In ka ga irin wannan barna, kar ka yaɗa kai kuma. Kaga wata musiba, da Allah kashe, Allah ya sauke musu, Allah ya sauke musu, Allah ya sauke musu. Kai ma Allah sai ya sauke maka. Kar ka yaɗa. To irin wannan an ɗauke kunya. Za a yi wa Allah fito na fito da sabo. Mutum ya fito ya nuna cewa shi gwani ne gurin saba wa Allah, ko me za a yi a yi. To irin waɗannan suna faruwa. Al'ummar ƙarshe ta zagi al'ummar farko. Magabatan da da suka dasa addini, shakiyan zamani masu karatu su dinga zagin su. To alama alƙiyama ce. Wani ya zo ya tambaye manzo Allah, ya Rasulullahi, yaushe ne tashin alƙiyama? Annabi ya shiru. Ya Rasulullahi, annabi ce na mai tambaya ce gani. Annabi ya ce idza usnida al-amru ila ghayri ahlihi fantazir sa'a. Idan aka ba mutum mukamin da bai dace da shi ba, to alƙiyama ta kawo kai. Yanzu misali, ana ba da sunaye za a naɗa mukami, sai aka ce Tijjani Bala Ƙala Rawi, ma'aikatan lantarki. To an kai ni ma'aikatan lantarki in yi me? In yi me? Amma aka ce ma'aikatar share masallaci, a wannan zan iya, sai in je in so tsintsiya ma in share masallaci. To duk mutumin da ake, duk lokacin da ake ɗaukan mukami a ba wanda bai dace da shi ba don soyayya kurum, ya yi abin da ya ga dama, a yi amfani da shi, annabi ya ce fantazir sa'a, alƙiyama ta kawo kai. Wani kuma da ya zo ya tambayi annabi, yaushe ne alƙiyama? Annabi ya ce idan aka tozarta amana, In aka tozarta amana, to a shi kenan alƙiyama ta kawo kai. Wanda ka ba amana shi zai cuce ka. Wataƙila kai ka jefa masa ƙuri'a ya ƙetare, to da shi za a haɗa baki da kai da shi a cutar da kai. Kai da ka wuce gaba, ka shiga layi, ka taimake shi, ya hau kan wannan kujera ya zauna, to da shi za a haɗa kai da wani kuma a cuce ka kai. Kai da ka taimakar ka bashi amana, shi zai cuce ka. To wannan bawan Allah Tamimu Dari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin an-nasiha, addinin musulunci nasiha ne, addinin an-nasiha. Allah ji kan Ustaz Adamu na Juma da Malam Sani Shu'aibu ya kara masa lafiya, shi sun koya mana wannan a makarantar Islamiyya. Muka ce amma aikin Allah gawa, Annabi ya ce lillahi wa kitabihi, ga Allah da littafin Allah, wala rasulihi da manzan Allah, wala a'immatul muslimina wa ammatihim. Allah sarki, shi addinin musulunci nasiha ne. Duk abin da ga musulunci ya ce ka yi, ko abin yana da kyau a gurin a bai da kyau, yi ɗin, ƙarshe za ka ga kyau. Musulunci ya ce bari, ko yana da kyau, in ka bi shi a hankali kana lura sai ka ga ƙarshensa akwai hatsari. In musulunci ya ce ma ka bari, to bari, ka yi, ka bari. Akwai ƙari kuma daga wani bawan Allah, Ziyada ɗan Alaƙa, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce ya ji Jarir ɗan Abdullah ya ce kina cewa Mughira ɗan Shu'ba, Allah ya gafarta masa, yana cewa lokacin da ya ce na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai na ce ya manzon Allah, na zo in yi mubaya'a, ya manzon Allah, alal Islami, na yadda Allah ne ya aiko ka, na yadda Allah ɗaya ne, gumaka duk ƙarya ne. To ya Rasulullahi, yi min nasiha. Sai Annabi ya ce masa, ka yi wa duk musulmi nasiha. A cikin irin abin da Annabi ya gaya ma, ka yi kaza, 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 duk inda ka samu ɗan uwanka musulmi masa nasiha. To yan uwa, kada mu ƙyale yan uwanmu haka kawai saka kai. Wanda duk ka ga yayi wani abu mara kyau, imar nasiha. I masa, karka ki, karka ce in kayi zai yi fushi. Karka ki, karka ce in na yi masa nasihan nan ai fushi zai yi. Ga wani hadisin na Jarir, ce ya yi mubaya'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce Rasulullah, na yi maka mubaya'a akan sallah da ba da zakka da azumi da nasiha ga kowane musulmi. A kowane abu zan ƙara? Annabi ya ce babu kamar wannan, babu kamar wannan. Tsai da sallah, ka san ita sallah tana hana mugun aiki. In kaga mutum yana sallah yana miyagun ayyuka, alamar sallah ba ta karɓuwa. In kaga mutum yana sallah yana ja baya, yana ja baya, yana ja baya da miyagun laifuka, to alamar sallar karɓaɓɓiya ce, saboda Allah ya ce ina tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah mai kyau tana hana alfasha da miyagun ayyuka. Kamar mutum ya je Maka ya dawo, wanda ya je Maka ya dawo, kaga abun da yake yi na mugun ayyuka ya ragu, ko ya fara ɓoyewa, ko abin da take ya ragu, ko ta fara ɓoyewa, to alamar haji mai kyau, umra mai kyau. Amma kaga mace fitsararriya ta yi fitsara a gaban Annabi, domin an turo mana kaset na bidiyo a Madina. A Madina wata tana rawa a kusa da kabarin manzon Allah, tana girgiza nono, tana kaɗa duwawu, ana ɗaukata a hoto, ana turowa gida. Allah sarki.
Ranar da wannan duwawun zai zagonye, kina takama da farin ido, wayyo, randa kike kabari ba za ki wuce kwana 40 ba, wannan gidan tsutsotsi ne ma a ciki, wannan harshen da kike waƙa tsutsa ta cinye shi. Allahu akbar. Cikin kunnuwanki tsutsotsi ne ma suke fitowa, hancinki, Allahu akbar, ciki ya fashe ma yayi bindiga. Ina magana matsiraicinki da kike alfahari da tsiraici, banda ɗoyi da komai a kabarin ba abin da yake yi. Ki ji tsoron Allah. Da ina ma da kika samu kuɗin mara kyau da kika je, ya Rasulullahi, Allah, Allah, Allah ka yaye min halin da nake ciki. Allah ka san abin da na taho da shi wurin nan ba na kirki ba ne. Allah ni ma ban da kirki. Allah ka yaye min, Allah kafin in koma gida, Allah ka canza min hali. Allah ka arzuta da namijin da zai ganni a aikin hajjin nan ko umara ya aure ni. Ko in na koma gida, Allah masu nema na da aure zaɓen min Allah wanda zai dace da ni. Shikenan, mace nawa ce fajira ta zama mutuniyar kirki ta haifi salihan bayi. Fajira ta dawo ta zama mutuniyar kirki, ta yi aure, ta haihu, ta haifi salihan bayi. Ba masu magana muku sunayen bayin Allah. Yau in aka tambaye sai a ce irin waɗannan Allah ya yarda da su. Allah ya gafarta mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Amma ga wani hadisi guda ɗaya na Abi Umama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ahabbu ma ta'abada bihi abdi an-nusuhu li. Abin da bawa na, ina gurguje kan ji in kuskure, ta ma ta'abada li bihi abdi an-nusuhu li. Ina daga cikin babban abin da bawa na yayi ibada, nake jin daɗin ibadar, yayi nasiha saboda ni Allah. Wanda zan maka nasiha dan Allah. Kaga zero ɗin nan da ka ƙara a banki, zero da ka ƙara a gurin aikinka ba kyau. Kai sauri ka goge, Allah baya so. Allah ya tsare mana lafiya da imani da mutunci da addini. Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ke mata albarka. Jagororin wannan jiha, Allah ke musu albarka. Allah ka zaunar da wannan jiha da ƙasa gaba ɗaya lafiya. Ka haɗa kan shugabannin mu su zauna lafiya don albarka annabi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.